Za mu yi muraja'an hadisi kaza, ko za mu yi muraja'an azkar kaza, kina yi suna amsawa, kina lakkana musu suna karbawa bayanki. Kamin wannan ijazan take wucewa, ‘ya'yanki sun samu surori na Alƙur'ani da suka haddace, sun samu wa'insu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka san ma'anoninsu, wanda za su kyautata tarbiyyarsu. Sun san aƙalla zikirin da za su yi in za su shiga gida da in za su fita gida, in za su shiga ban haya da in sun fito ban haya. Kai, ki karantar da su ma azkar da addu'o'in da Annabi ya karantar a wajen kwanciya da in an tashi daga bacci. Wannan kin kyautata musu wajen inganta rayuwarsu da kuma inganta lahirarsu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da yana fassara wannan aya ta cikin Suratul Tahrim, aya ta 6, da Allah yake cewa: "Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum naran", ku kare kanku da iyalanku daga shiga wata wuta wadda waquduha an-nas wal hijara, makamashin da ake kunna ta da shi su ne mutane da kuma duwar wasu, har zuwa ƙarshen aya. Sayyidina Umar ibn al-Khattab shi yake cewa duk mutumin da Allah ya bashi ƴaƴa, bayan ya fahimci wannan aya, bai zaunar da su ya ilmantar da su addini ba, ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini ba, ya ce wallahi faqad asa'a ilaihim ghayatul isa'a, ya cuce su, ya musguna musu iya musgunawa. Sannan rattashin alqiyama za su ciyo kwalan shi, su jawo shi, su kawo gaban Allah, suna ce ma Allah: "Ya rabbana, zalamana rabbul bait, wannan babanmu ne, shine shugaba a gidanmu, ya cuce mu, ya zalunce mu." Uban ya daga kai a gaban Allah ya ce: "Ya rabbi, kaifa azlimuhum wa qad kuntu akuddu laylan wa naharan likai ajidu lahum luqmatal aish? Ya za su yi su ce na zalunce su? Kowa ya san ni a duniya ban ni da wasa, safiya zuwa marece wahala nake yi tukuru don in nemo musu abin da za su ci." ‘Ya'yan su ce: "Iya rabbi, qad fa'ala lana zalika kulla, gaskiya ne, duk abin da ya faɗan nan ya mana, walakin ra'ana anil munkari falam yanhana. Inda ya cuce mu shine ya gan mu akan barna, bai taɓa hana mu ba. Walam ya'muruna bil ma'ruf, ya san ya kamata mu yi sallah, ya san ya kamata mu yi karatu, ya san ya kamata mu yi, bai taɓa umurtan mu da abin kirki cewar mu yi shi ba." Shi yasa iya maraici a duniya shine ka bar ɗanka ba ilimi kuma ba ladabi. Ka bar ɗanka a sake, ka ce ya zama ɗan zamani, kai ya fita daga naka ya zama zamani, kuma in ya lalace shi zamanin ya zama shine abin zagi. Yadda wani malami yake cewa: "Nu'ibu zamanina wal aibu fina, wa ma li zamanina aibun siwana, wa nahju dha zamani bi ghairi dhanbin walau nataqa zamanu lahajana." Yace muna aibata zamani, mu ce zamani ne ya lalace, wal aibu fina, alhali mu ne malalatan. Mu riƙa zagin ma'abucin zamani shine Allah ba tare da ya mana laifin komai ba. Yace wallahi da Allah zai ba zamani bakin magana, da ya rama zagin da muke mishi. Kana ce ma zamani malalaci, shi zamani ya ce ba malalacin da ya kai ka, tunda ni yanda Allah ya yi ni ban taɓa sakewa ba, kai ne ma ka sake ni. Don haka iya maraici shine ka bar ɗanka ba ladabi kuma ba ilimi. Laisa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu, bal al-yatimu yatimu al-ilmi wal adabi. La khayra fi rajulin hurrin bila adabin, na'am walau kana mansuban ila al-arabi. Maraya ba shine wanda ya rasa uwa ko ya rasa uba ba. Maraya na gaskiya shine marayan ilimi da kuma ladabi. Malam ya ce babu alkhairi cikin rayuwar ɗa wanda ba bawa ba, amma shi ka gan shi gashi nan sakaka, ba ladabi ba ilimi, saboda ba a zaunar da shi aka ilmantar da shi ba, kuma ba a tarbiyyantar da shi ba, ba a kama hannun shi kuma aka kai wajen waɗanda za su iya ba shi tarbiyyar ba. Kun ga alhamdulillah muna da makarantun nan mu na boko wanda 'ya'yanmu suke wajen watanni guda 9 ko kuma ƙasa ga haka don karatu a cikin shekara. Amma tsarin da Turawa suka zo suka kafa mana, a cikin wannan tsarin babu tsarin da zai ba 'ya'yanmu kariya a cikin addininsu, babu. Domin an ce ba wannan tsarin ba addini, babu. Amma mun amince, mun yadda, tunda ilimi ne, muka ce ga 'ya'yanmu mun bayar a ilmantar da su, a karantar da su. Amma addininmu yana da muhimmanci a wajenmu, saboda shi yake kyautata lahirarmu.
To idan a cikin tsarin karatun bokon ba za a karantar da 'ya'yanmu Alkur'ani ba, ba za a karantar da su sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai abin da yake sunan musulunci ma ba za a ambata a cikin wannan tsarin ba. To me zai hana a lokacin da aka sako mana 'ya'yan nan namu suka dawo a hannunmu, ko a cikin kwanakin da ba sa zuwa makarantun boko, ko a cikin watannin da ake cikin hutu, to she mu mu tsara tsari irin na addini wanda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu da tarbiyya na addininmu, saboda su dace da guda biyu, ma'ana su dace da wancan ilimin wanda zai kyautata duniyarsu, kuma su dace da wannan ilimin wanda shi kuma zai kyautata lahirarsu. Amma idan muka tsaya haka kawai sakaka, ka kai ɗanka, ka biya ma kuɗi maƙudai masu yawa, ya ƙare firamare, ka biya ya yi college ya ƙare, ka biya ya biya ya yi lycée ya ƙare, ka biya ya yi university ya ƙare. To shi ran da ya ƙare, tun da ba a bashi tarbiyya ba, ba a ladabtar da shi da tarbiyya na Alƙur'ani da musulunci ba, ran da ya fito daga wannan makarantar, in ya dawo gida shi ce kama haukaci ne.